Abubuwa guda biyar wanda mutum zai riƙe, da izinin Allah insha Allahu zai kare kanshi daga hassada da kuma kamuwa daga kambun baka da kuma kamuwa akan tasirin hassada. Wasu abubuwa ne guda biyar jama'a zai yi bayani akan su, wanda duk wani musulmi idan ya riƙe wannan abubuwa guda biyar, wallahi da izinin Allah sihiri ba zai iya taɓa kama shi ba, kambun baka ba zai iya taɓa kama shi ba, sammu da miyagu da mayu ba su taɓa shawar shi ba har ma su rusa rayuwar shi insha Allah. ‘Yan uwa, kafin in fara bayani kai mana like, kai sharing, insha Allah zai amfanar da wasu insha Allah. Kafin Allah in faɗa mana cewa muna da makarantar online islamiyya da muke gabatar da koyon harshen larabci tun daga aji ɗaya, biyu, uku har huɗu. Wanda ke buƙatar koyon harshen larabci ajujuwa kusan kala daban-daban, ya nemi ƙarin bayani akan wugan lamba sai ya ji bayani insha Allah. A gurguje yan uwa, hanyoyi ne guda biyar wanda idan ka riƙe su insha Allah, in Allah ya yarda sihiri ba zai taɓa kama ka ba, hasada, sihiri, sammu, baki, miyagu ba su taɓa shafan ka ba, bare ma har ma ka nemi karyawa. Abu na farko jama'a, hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da zai tashi da sahi ya karanta wannan addu'a kamar yadda zan karanta: bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Da safa kafa uku, da mace kafa uku. Annabi ya ce babu abin da zai kama shi na cutarwa, ko ma wani iri ne, nau'ikan sihiri, cutarwa ne, ba abin da ya same ka, kana cikin kare Allah. Hanya ta biyu jama'a, tamna habbatu sauda. Duk mutumin da zai waye gari ya riƙa ɗauki habba sauda yana tamnawa, wallahi sihiri ba zai kama shi ba, baki ba zai kama shi ba, kambun baka ba zai kama shi ba, hassada ba ta tasiri akan shi ba, bare ma har ma ya nemi maganinta. Haka sammu da mayu ba abin da zai kama shi. Habba wiqaya ce kawai. Da safe a ɗauki habba a tamna, a ba yara habba su tamna, ka ajiye a biranka, da ka zo ofis ka shiga ɗauki habba tamna. Babu wani idan mai ido, bakin mai baki, hassadar mai hassada da za ta iya kama ka har ma ta rusa ma rayuwa. In dai kana cin habba, ka ma kanka kariya. Shi yasa jama'a mu lazimci habbatu sauda a gida, mu riƙa ɗauka muna tamnawa, mu riƙa ba yara suna tamnawa. Insha Allah yara ko gari za su fita, za su tafi makarantar boko ne, kafin su tafi ɗauki habba ba su tamna, ƙwayar habba su tauna. Baki da hassada da miyagu da sirri ba abin da zai kama yaranka. Ka ba shi kariya kenan, ka gaba. Hanya ta uku jama'a, karanta falaki uku, nasi uku, qul huwallahu uku. Hadisi shi ma zo nan, Muslim ya kawo. Duk wanda zai karanta qul huwallahu kafa uku da safe, falaki uku, nasi uku, an gama. Yana cikin kariyar Allah, da izinin Allah babu abin da zai kama shi. Hanya ta huɗu jama'a da zaka nemi kariya daga baki da sammu da sirri jama'a, shine ka riƙa ainihin cin dabino ƙwaya bakwai. Hadisi ya zo, annabi ce duk wanda yake jin tamra ajwa guda bakwai da safe, annabi ce lam yasubu sammun wala sahar. Sammu, miyagu, baki, hasada ba su taba kama shi, ba su taba kama ka. Kawai da safe idan ka tashi ka ɗauki dabino ƙwaya bakwai ka tamna jama'a. Wannan dabino ƙwaya bakwai da ka tamna zai kare ka da dukkanin wani sihiri da wani kambun baka da komai insha Allah. Abu na gaba, duk wanda yake jika garin kisir hindi, garin kisir hindi wanda na baku, ka riƙa jikawa a ruwa, da shi da habba zaka hada su a ruwa kawai, ruwa, garin habba da garin kisir hindi a ruwa, ka ya riƙa sha. Duk wanda zamanto lokaci lokaci yana shan wannan, insha Allah sihiri da kambun baka ba abin da ya taba kama shi. A taƙaice jama'a, me abin da zaka riƙe yau da gobe ya kare ka daga kambun baka da sihiri shine babu kamar yin karanta falaki da nasu jama'a, da kuma karanta wannan addu'a da na baku, bismillahi alladhi la yadurru ma ismi shay'un. In karatu na baka wahala, ka samo ita habba. Ita habba ci ake, ba karanta ta ake ba. Ka samo kamar rabin kwano ko kwano guda ka aje a gidanka, matanka su riƙa tamnawa, ƴaƴanka su riƙa tamnawa. Da izinin Allah jama'a, wallahi Allah zai baku kariya. Duk wani sabbu da kambun baka daga sani, in dai da ku da iyalanku da ɗiyanku na tamna habbar sauda, kun gare. Dan haka wannan shine remed, matakan rigakafi da mutum zai riƙe insha Allah babu abin da zai kama shi na sihiri ko sammu ko baki. In dai kana yawan tamna habba da safe, kai ko gari zaka tamna habba, bakin mai baki ba zai kama ka. Hasadar mai hasada, ko ofis zaka ɗauki habba ka tamna, ka ba kanka remed, kariya da rigakafi. Allah sa mu dace. Yawa kai share zai amfanar da wasu. Sannan wanda kuma suka gane na yi bayani akan alamomin hasara da sihiri da waye gaba ɗaya, suka ga alabin ya tabbata suna da wannan sihiri, nakan faɗa akwai haɗi da ake yi na zumuwa da garin isulin da garin sanamaki da garin mai habba sauda.
A haɗa su cikin rabin zuma ta lita, a riƙa sha kullum cokali 3. Akwai ƴan ƙasashe suna taɓa wani da yawa, malam, ba ma samun wannan abubuwa. Duk wanda suke ƙasashen da ba su da wannan abubuwa, ga lamba na ba da, kullum ina ba da ga lamba, ka taɓo, akwai haɗaɗɗe sai a tura maka insha Allah. Allah sai mu dace mu gama da sai daga. Assalamu alaikum.